Sai mas'ala ta gaba ita ce mun fahimta a cikin waɗannan ayoyi cewa ba annabi Adam ne ake nufi da cewa waɗanda suka sa shirka ba. Mutane masu yin shirka dai su ne masu yin shirkarsu. Ta yaya suke yin shi? Shine waɗanda suke sa ma 'ya'yansu layu, su sa ma 'ya'yansu guraye, su shafa musu abu kaza, abu kaza an samu a wurin boka kaza ko mai tsafi kaza, saboda ya sa yaro kada baki ya kama shi. Wannan duk bai halatta ba, shirka ce. An fahimta ko? Ko kuma waɗanda suke camfe-camfe irin na al'adu, kamar waɗanda suke camfin cewa in an haifi tagwaye abu kaza zai faru. Wannan duk Allah ya hana shi, shirka ne. Jiya jiyan nan 22 ga watan Mayu, Sahara Reporters ta buga wani labari mai ban tausayi wanda a Abuja, a yankin Gwagwalada, a wani ƙauye da ake ce Kaida, akwai wata ƙabila waɗanda suke kashe 'ya'yansu idan matarsu ta haifi tagwaye, to sai a yi hangin ɗinsu saboda waɗannan yaran wai aljanu aka haifa kuma za su kawo bala'i. Duk in kaga tagwaye aljanu ne, ɗakan ya kamata ɗaya ne zai fito. In ka fito a wannan ƙabila kuma ka fito a tagwaye, kashinka ya bushe. To shine sai shekaran jiya jiya nan suka ruwaito cewa an samu an je wasu ma'aikatan lafiya suka samu wata mata ta haifi 'ya'ya tagwaye set na huɗu, set ukun da ta yi a baya duka an yi hangin ɗinsu. Shi take roƙonsu, ku cece ni, ku ƙwace 'ya'yan nan ku tafi da su, in ce 'ya'yan sun ɓata ko wani abu, saboda in ba haka ba za a zo a yi hangin ɗinsu. Sai aka karɓi 'ya'yan aka raba ta da su, Allah ya sa su sun tsira. Kaga wannan asalin shirka da kafirci kenan. Shine wanda Allah ke magana a nan da cewa in an haifi iri kaza sai a ce zai zama kaza, sai ko a kashe shi ko a shafa masa abu kaza don kar ya mutu. Allah ya tsare. Sannan muna fahimta cewa da Allah ya ce falamma athqalat, yayin da ta yi nauyi, Allah ya nuna cewa Allah ma ya shaida da cewa mata sukan ji nauyi kuma sukan wahala in suna da ciki. Wannan ya nuna yadda shari'ar musulunci take ba da muhimmanci da kulawa ga mata masu ciki. Wannan kuma shi yasa a shari'ar musulunci mata masu ciki suke da wani matsayi na musamman. Muna sadaukar da wannan bayanin na ƙarshe ga dukkan matan musulmi waɗanda suke da ciki. Muna musu addu'a Allah ya ba su lafiya, Allah ya bangiji ya sa su haifu lafiya, Allah ya sa su haifi 'ya'ya masu albarka, kuma Allah ya ba su lada da wahalar da suke sha. Muna musu albishir da cewa a shari'ar musulunci wannan halin da suke ciki yana daidai da halin da mara lafiya ke ciki na duk wahala da nishi da tashi da ƙyar da sauransu, duka lada ake baki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mumini da wata musiba ta same shi ta wahala, ko da kaya ce ta soke shi, sai an bashi lada, ballantana ita da take wahala da ta fi ta sukar kaya. Sannan kuma muna musu albishir da cewa duk wanda garin wahalarta wajen haifuwa ko wajen renon ciki har ta mutu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ta yi shahada kuma za ta samu aljanna kai tsaye. Hadisi ne wanda Imamu Abu Dawud ya ruwaito kuma ya inganta daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya ce duk matar da ta mutu garin haihuwa, to wannan matar ta yi mutuwar shahada kuma za ta samu aljanna kai tsaye. Sannan wannan yana daga cikin abin da ya sa ko da a ɗabi'a ya kamata a rinka ba da mata masu ciki matsayi na musamman da kulawa ta musamman kamar yadda shari'a ta ba su. Shi yasa shari'a ta sauƙaƙa musu abubuwa da yawa, ta sauƙaƙa musu wato abin nan, ta sauƙaƙa musu batun ba su rangwame a azumi, in suna shan wahala za su iya shan ruwa daga baya su rama. Ta ba su rangwame a wajen wato hukunci na in ta zo yin sallah ta ga ba ta iya yi a tsaye, tana iya yin sallah ta a zaune, kamar matar da in ta yi ciki tana wahala har a ɗaura mata ruwa. Aka ba su rangwame ta fuskoki da yawa a cikin shari'a. Sannan kuma yana daga ciki abin da kuma ya kamata miji ya kula da shi akan mace shine ba ta kulawa ta musamman da tausaya mata, tunda Allah ya ce akala ta yi nauyi, to tunda ta yi nauyi ya kamata miji shi kuma ya rangwanta mata, ya sauwaƙa mata da yawa daga cikin abubuwa da suke iya ba ta wahala. In mace tana da ciki zaka ga abubuwa nata na ɗabi'a da yawa sun canza, kamanninta ya canza, abin da take ci ya canza, sai ta ci abun ƙazanta, sai ta ci abun tsami, ta ci abun wa. To duk irin wannan ya kamata miji ya kula, sai ya zama ya sauƙaƙa mata abubuwa da yawa, sakamakon yanayin da take ciki zai iya sa ya zama ta saba da wani abun da da ta saba, to sai mutum ya kula da shi saboda Allah ya ce falamma athqalat. Sannan yana daga cikin abin da za mu koya a nan shine dalilin da mace take shiga cikin irin wannan. Sai Imam Malik ya ce hukuncin mace mai ciki kamar hukuncin marar lafiya ce wanda take cutan ajali, shi yasa zaka bata kulawa ta musamman. Shi yasa Imam Malik ya ce in miji ya saki matarsa tana da ciki wata 1, 2, 3 misali, saki na uku, an fahimta, sai ya zamana daga baya kuma yana so ya sake aurenta, to sai ya zamana bayan ta kai wata 6 ne Da cikin, ya ce ba za a yi auren ba, sai dai a jira sai bayan ta haihu, saboda yana so ya auri wadda take cutan ajali ne, yana so ya mata wayo ya ci gadonta. An fahimta? Ya ce saboda shi a wurinsa duk matar da ta wuce wata 6 kamar mutum ne na cutar ajali, sai yanda ta kaya kawai. To kaga mace tana da buƙatar kulawa ta musamman in har malamai za su iya jingina ta da alamar mai cutar ajali. Kaga mai cutar ajali ana gani rai kwakwai mutu kwakwai ne. Galibin mace in ta kai irin wannan za ga tana yawan wasiya, tana cewa ka yafe ni, tana cewa kaza, saboda bata sani ba ko ta tashi ko ta miƙe, ko ta tashi ko ta faɗi. Don haka lalle musulunci ya nuna cewa ya kamata a ba su irin wannan kulawa, kamar yadda Imamul Qurtubi a cikin Aljami'u li Ahkamil Qur'an da Ibnul Arabi a cikin Ahkamul Qur'an suka babbayyana dangane da hukunce-hukuncen mace mai ciki. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.